Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na ce zan yi video akan wannan WeWork NG ɗin nan. Wannan sabon platform da ake kira, ake talla kwanan nan, WeWork, WeWork. So na ce zan yi video akan shi. Amma bidiyon da zan yi akan shi, zan nuna following point ɗina ne akan shi so that mutum ya yi making decision da kanshi. Duba da yadda platform suka zama barazana a kwanan nan. Ɗan point ɗin da muke duba ma muke amfani da platform mu shiga da wuri ya zama mun samu wani abu. Yanzu idan mutum ma ya yi duba da su ya zo ya shiga, sai ya zo ya faɗa cikin tarkon scammers ɗin, saboda yanzu suna amfani da waɗannan point ɗin wajen scamming ɗin mutane. So amma wannan gaskiya, duba da yadda na ga kyan shi da kuma nagartansa, ya sa zan yi bidiyon so that mutum sai ya kalla completely. Idan ka kalla complete, sai ka ga wani irin decision za ka making ma kanka. Ina da following point guda biyu ne. Yanzu na farko dai bari mu je YouTube. Sorry. Idan ka shigo cikin YouTube naka, ka zo nan wurin ka rubuta WeWork platform, ka yi searching. So za ka gani, za ka ga different video da aka yi akan shi wannan platform ɗin da muke ciki da ake kira WeWork ɗin nan. Za ka gani ga sunan mabambanta a withdrawal proof wani waye waye waye. Amma idan kai ƙasa ƙasa kaɗan, za ka gani wanda ba na ƙasan nan ba ne. Akwai na India, akwai Ghana, akwai ƙasashe dai da dama sun yi amfani da currency da dama. Yanzu kamar wannan a wannan channel ɗin, za ka ga gashi nan "WeWork earning application is back." Kaga "WeWork earning application is back", that mean kenan sun taɓa zuwa sun yi amfani da shi, sun yi amfani da platform ɗin. Maybe ko suka mora, da ya zama sun mora, yanzu kuma sai aka ce kuma still sun sake sun dawo. Sun sake sun dawo. In ka lura, shi kan shi wannan da suka ce is back ɗin nan, 5 months ne ma da yin wannan bidiyon, wata 5 ne da yin wannan bidiyon. That's mean wanda suka yi farko ɗin fa kenan yana a baya, ya daɗe suka yi. In ma daɗi suka ji, in ma ba daɗi suka yi ba, gashi nan is back. Za mu shiga cikin bidiyon sai nuna muku wani abu akai. Misali, idan ka shigo cikin bidiyon kamar haka, da ke bidiyon ta yi shi ne da yaren Indiyanci, sannan kuma currency da yake a kan platform ɗin euro ne, ba ko naira ko wani abu ba saboda India. Idan ka duba a cikin comment section na, za ka comment na mutum 281. Amma idan ka natsu a cikin comment ɗin, wani a nan wurin ya ce "nice". After 5 months, na nuna muku date ɗin da aka yi post ta yi wannan bidiyon na WeWork ɗin nan. Wata 5. To bayan wata ɗaya still ga wani ya zo ya ce nice akan bidiyon. Then kuma gashi nan wani ya ce "genuine site" after one month kenan, bayan wata ɗaya da yin wannan, da fitar da wannan platform ɗin. Wani ya zo, that mean kamar like investor ne wanda ya investing a cikin wannan platform ɗin. Then kuma sai ya zo ya crossing da bidiyon nata, sai ya zo ya ce genuine site ne. Saboda kaga idan mutum ya kwashe wata ɗaya yana cire kuɗinsa a cikin wannan site ɗin, that mean ya mai da kuɗinsa har ya fara cire riba kenan. So kaga reply na wani, kaga reply na wani a nan wurin wai "yes. Customer support." So da yake duk dai da Indiyanci ne suka yi comment ɗin, ba za mu iya tracing mu iya gane menene suke nufi ba. So amma idan muka yi amfani da comment ɗin, za ka gani idan ka bi comment ɗin ka dudduba, za ka ga akwai waɗanda ma bayan posting ɗin bidiyon da irin wata 2, wata 3, har na wata 3 ma suna godiya akan investing da suka yi a cikin wannan platform ɗin, saboda sun ɗebi wata 3 suna kwasan alheri. Amma duk wannan fa ba wai shi yake nufin cewa shi wannan platform ɗin ba yanzu mu ma za mu samu wata 3 ko kuma wata 4. Ya danganta. I don't know gaskiya, saboda platform nowadays sun dawo abun tsoro. Investing a cikin platform ya dawo abun tsoro. Duk wani platform da ka sa kuɗinka sai ya zo wanda kake tunanin kamar cewa za ka samu alheri da shi, sai ya zo ya yi crashing. So abu na biyu game da in ka duba a cikin, gashi a cikin video da after the crypto WeWork platform ɗin, in ka tsatsallake dai wa'annan wa'anda aka yi ka dudduba, za ka gani mutane da yawa sun yi video a kan shi wa'anda ba 'yan ƙasan nan ba ne, ƙasashe daban daban, kuma da daɗewa an yi shi a country da dama. So yanzu ne ya zo Nigeria, yanzu ne ya zo Nigeria. So idan ka duba duk za ka gani. So baya ga wannan kuma, idan muka koma cikin WhatsApp ɗin, suna da Telegram group, then kuma suna da WhatsApp group.
Suna yin tsarin nasu irin yadda ka san kamar Bitmain. Ga wanda ya platform ɗin da ake kira Bitmain zai sani cewa Bitmain ba su da wani Telegram group wanda za a ce officially ko kuma publicly wanda kowa zai iya yin magana a ciki ko kuma waye waye. Saboda a buɗe platform a creating masa group a ce kowa zai iya yin magana a ciki, barazana ne ga platform, saboda wani zai ke faɗan abun da zai ke ɗaga hankalin investors, ya zama cewa ba za su yarda su sanya kuɗinsu ba. Idan kuma ba a sa kuɗi a cikin platform, so yana kawo masa crashing. Sai ka ga sun yi creating channel maimakon group. A nan za su ke releasing duk wani information da suke so su sanar. In mutum ya danna links da yake cikin group ɗin nasu wanda zai join Telegram ɗinsu, zai join channel ne. In na WhatsApp ne, zai join WhatsApp group. So wannan ma su ma salon su kamar hakan ne. Ba su da wani Telegram group wanda za a ce officially kowa yana shiga yana chatting, sai dai wani team member idan ya yi creating team ɗinsa, ya building team nasa, so sai ya creating, sai suke ɗan discussing a nan wannan group ɗin nashi. Ko na Telegram ne ko da kuwa na WhatsApp ne. Amma su duka group nasu a kukkulle suke. Sannan kuma the more ka yi register, idan ka yi register da shi wannan platform ɗin har kuma ka saka kuɗinka, za ka ga customer service nasu sun yi contacting naka cewa any issue, shin kana da ko wani tambaya ne ko kuma wani abu game da platform ɗin, saboda ka sa me, saboda ka sa kuɗinka. So wannan duka yana nuna cewa platform ɗin genuine ne. Amma gaskiya babu tabbas fa game da sha'anin platform a halin yanzu, wallahi bayi da tabbas. Dukkan abin da mutum zai gaya maka sai dai ya gaya maka fahimtarsa. So idan mutum ya ga cewa a nan wurin yana da wani following point da zai iya amfani da wannan platform ya saka kuɗinsa, so Allahu a'alamu, sai ya fara, zai iya sa kuɗinsa. Idan kuma mutum ya ga cewa sannan kuma abu na uku shine platform ɗin nan baya kan Play Store. Amma kamar yadda customer service ɗin ya ce, very soon za su uploading nasa a Play Store. So idan sun ɗaura, ka gani, is a great achievement shi ma wanda zai ba da damar da za a kwana biyu ana samu. Idan kuma ba su ɗaura ba, kawai sun faɗa ne domin daɗin baki. So gaskiya yana ɗaya daga cikin naƙasu, illa ne a ce platform baya kan Play Store sannan kuma an zo ana yin sa, musamman ma yanzu yadda platform ba yana nufin cewa dole sai platform da yake kan Play Store shine ba za a yi cheating naka ba. Amma dai ya fi ƙwarin gwiwa, mutum zai samu ƙwarin gwiwa saboda sai an samu sai Play Store, kamfanin Play Store ɗin ma sun ɗan tantance platform kafin nan suke iya ɗaurawa. Duk da dai baya hana ya zo yayi crashing ko kuma wani waye waye mai kama da haka, saboda yanzu duniya gaba ɗaya ta lalace. Duk wanda aka ce maka yana wurin aiki ko kuma zai iya karɓan kuɗi ko kuma wani abu, haɗa baki da shi da wasu a cuce ka. So saboda haka duk wanda ya ga dai zai iya investing a cikin platform ɗin nan saboda zai iya ba da mamaki, yayi abin da ma ba a zato. So duk wanda ya ga zai iya investing a cikin platform ɗin nan, in sha Allahu na ba da go ahead. Wanda kuma ba zai iya ba sai ya bari.